Ni karamci. Maraya. Duniya ba amana, wasu sun ɗau hana, kan amana sun zauna. Dukiyar marayu suka ci, sun mance wuta ce suka ci, sun fi yarda da cin hanci, kan hakan kullum sai na haci. Tun a duniya za su ga sakamako na furci, sannan a lahira jahannama gangar jikinsu za ta ci. Ɗan uwa ka ƙaurace, karkayo kace na ce, dukiyar yatim na ce, sunansa ne maraya.
Kai? Kai? Lafiya kuke zaune ba ku tafi makaranta ba har yanzu?
Kai? Abba, tafiya za ka yi yau fa, kuma ka ce sai ka yi sati 2 za ka dawo.
Tafiyar ta wace za ta hana ku tafiya makaranta?
Mun jira ne Abba ka shirya, mu maka addu'an a dawo lafiya sannan mu tafi.
Allah sarki. To, ku tashi mu tafi. An ajiye ku a makarantar, ni kuma na wuce.
Malam, kai kuma fa?
Na zo dubiya ne.
Ina magungunan?
Umma ta tafi siyowa.
Ku kwantar da hankali, insha Allah jikin nasa ai yana kyau, zai samu sauƙi. An kawo dai magungunan, ku kula ku dinga ba shi a hankali. Allah ya ƙara sauƙi.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya sauƙi. Umar, ya mai jiki? Allah ya sauƙi. Ba kuka ya kamata ki ba, addu'a ya kamata ki yi. Dan yanzu ya fi buƙatar addu'a. To, ni zan koma, Allah ya ƙara sauƙi.
Ke Nusaiba, wai me haka ne? Shin da wanne zai ji? Da wannan koke-koken da kuke koko da raɗaɗin ciwon da yake fama da shi? Ai shi hatsarin motar ma ya zo masa da sauƙi. Da wasu suke rasa ransu fa. Da Allah ku tashi ku ba mutane.
Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Na tabbata suna jin ƙunar abin a cikin zuciyansu. Ka yi haƙuri, ka fahimce ni.
Ai ga irin ta nan, dan ba ni da shi, ban isa na yi magana ba a ce ta yi daidai. Ga iyalinka baka nuna musu girmana ba. Ana gaya min kayan hatsarin mota, na baro aikin gona, na taho, amma gashi kana nuna min fifiko akan iyalinka.
Haba yaya, ka yi haƙuri, ka fahimce ni, yara ne fa.
Ba komai, shikenan, ni da ma yunwa nake ji, bari in ci abinci ma in tashi in koma.
Ku yi haƙuri, na tabbata in Allah ya karɓi rayuwana za ku sha wahala a rayuwanku game da kawun nan naku. Amma ba komai, rayuwa ce, ku yi haƙuri.
Sannunku. Sannan ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Alhaji, ashe wannan rana ita ce ranar da za mu gan shi cikin farin ciki na ƙarshe mutuwa ta yi mana yankan ƙauna ta raba mu da jigon rayuwarmu.
Haba Umma, me yasa ba za ki daina damun kanki haka ba? Haka Allah ya kaddara yawan ba za ki ci gaba da kasancewa tare da Abba ba. Wallahi ba ma jin daɗin ganin ki a cikin wannan yanayi. Yau ga shi an bakwai da rasuwar Abba amma komai ya ƙi canzawa.
Umaru, ba na tsammanin akwai abin da zai canza idan har na tuna irin rayuwar da muka yi da mahaifinku. Idan kika mutu kika bar mu ya zan da rayuwar.
Assalamu alaikum Abu. Ga Umma tana ɗaki sai faman kuka take yi ta ƙi cin abinci. Ba mu iya rarrashin da mu yi mata ba amma ta ƙi ta tuna, dan Allah ki je ki mata magana ko za ta daina.
To na nawa kuma Umaru, kullum sai na yi mata faɗa akan zaman nan da take tana kuka. Addu'a yake buƙata ba wannan sakarcin ba. In ban da shashanci, ita da ya kamata ta rarrashe ku sai gashi ita take yi. Mu je ɗakin.
Wallahi wannan kukan da take ma zai iya jawo maka matsala.
Me haka kuma? Wa zai rarrashi wani a cikin ku? Wato Hajiya sau da ni ban isa in miki magana ki ji ba kenan ko? Gwaggo, na san duk lokacin da nake yin wani abu kina cewa ba kya so ina gudarsa. Ba na yi, amma abu ne ya same mu a lokacin da ba mu shirya masa ba gwaggo. Duk da ba ku yi tsammani ba sai ku fawwala wa Allah, ba zama kina wannan kukan ba, na gaya miki ba na so. Ki haƙuri zan daina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Salamu alaikum. Sannu da aiki.
Yawwa. Zauna mana.
Sannu da aiki.
Lafiya?
Lafiya. Barista Kabir nake nema.
Wa za a ce mai?
Ce mai Malam Barau ne.
To.
Yes, come in. Wa alaikum salam.
Ranka daɗe, ka yi baƙo.
Baƙo kuma daga ina?
To amma ni ma dai ban san ko waye ba, amma ya ce min sunan shi Malam Barau.
To ce mai ya shigo.
Ka iya shiga, ya ce ka je ka same shi.
To, na gode.
Shigo mana. Wa alaikum salam. Bismillah, zauna mana.
Barka da.
Yawa, barka ne.
A aiki.
Alhamdulillah. Me ke tafe da kai?
Sunana Barau, yayan Alhaji Tahir, wanda Allah ya wa rasuwa satin da ya wuce. A wurin zaman makoki na ji ana cewa kai ne lauyansa, to shi ne na zo wurinka mai wata magana.
Ban fahimce ka ba.
Na san ka fahimce ni, sai dai ka ce dai kana so in buɗa ma dai, amma na san ka fahimce ni.
To ka buɗa min mana, kai mun bayani sosai yadda zan gane.
Alhaji Tahir mai arziki ne, Allah ya ba shi dukiya mai tarin yawa. Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, gashi kuma har ya mutu bai azurta ni daga wani abu daga cikin arzikin nasa ba. Shi mutum ne mai nasibi a harkar kasuwanci, Allah ya sa masa albarka, duk kasuwancin da yake yi, Allah ya sa masa albarka.
Na ji buƙatar ka. Ka bar ni nan da kwana 2 zan yi nazari akan buƙatar ka. In ya so sai ka bani lambar wayarka, idan na gama sai in kira ka.
Ni ba ni da waya, wallahi ni ban ma taɓa riƙe waya ba.
To, tunda haka ne ka je nan da kwana 2 sai ka dawo kowane lokaci kafin sannan na kammala.
To, na gode.
Yawwa.
Tashi lafiya.
Yawwa, sauka lafiya.
Ka san ba ni wuri shashashan kurum. Sai yanzu ko sai muna da mutunci a wurin ku. Da ba kallon mutanen banza kuke mana ba saboda mun fito daga ƙauye.
Oh, san da zuwa.
Yawwa, ina uwarku take?
Mma. A'a. Yau kuma su Yaya Barau ne a gidan namu? Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yaya Barau, ni da nake ta cigiyar ka kuma sai na ji an ce ka tafi tun ko sadakar bakwai ba ai ba, na ji an ce ka koma ƙauye.
Kinga, ajiye maganganunki. Maganar gado ce ta kawo ni, ni ba wasu maganganu ba.
Gado kuma yaya?
Gado.
A, ai mu ba yanzu za mu raba gado ba. Sai ka jira sai lauya ya zo tukunna ya gama tattara dukkanin saƙonnin dukiyar Alhaji. Dukkanin abin da Alhaji zai yi sai da shawarar lauyansa. Komai nasa a rubuce yake. Don haka sai ka jira sai lauya ya zo tukunna. Sannan sai a yi rabon gado.
Waye kuma lauya? Ke kika san lauya? Lokacin da aka haife mu tare da Alhajin, waye shi lauyan yana ina? Za ki zo kina maganar lauya yanzu? Batu ake yi na gado, saboda haka akwai gado na a cikin dukiyar Alhaji, akwai hakki na, na ba shi kuɗi ya haɗa ya juya mana. Saboda ya fi ni nasibi a harkar kasuwanci. Saboda haka tunda yanzu ya mutu sai a raba sai a bani hakkina.
Tabɗi, sabon zance. To ai tun da nake da kai ban taɓa jin ka taɓa bani labarin cewar ko da wasa a cikin dukiyar Alhaji wai da akwai haƙƙinka a ciki ba. Ballantana kuma shi Alhaji, ko da da Alhaji ya jiya sati ɗaya a asibiti. Ko makamancin irin wannan labarin Alhaji bai bani cewa da dukiyar wai Barau a cikin dukiyarsa ba. Sai yanzu, don haka yanzu sai ka jira sai lauya ya zo. Dukkanin wani bayanai za ka ji shi a bakin lauyansa. Wannan ai ba abin tada jijiyoyin wuya ba ne. Ba abin tada haƙurƙura ba ne sai ba. Je ki ɗaki ki ɗauko min wayata in kira lauya.
A kira shi ya zo, in dai ba har kun yi wani ƙulle-ƙulle ba ne a tsakaninku. Shi in ya zo zai faɗi gaskiya kuma gaskiyar za ta fito.
Allah ya kawo shi, a ɗauko min wayata in kira shi. Dukkan bayanai idan ya zo lauya shi zai faɗe shi.
To ya zo. Bara ma in shiga gidan, ai akwai hakki na a ciki.
Duniya ba amana, wasu sun ɗau.
Wato Hajiya, za a iya cewa zuwan nasa ya zo akan gaba. Domin na gama tattara dukkanin wani bayanai da suka shafi dukiyar Alhaji. Kuma magana gaskiya wannan bawan Allah yana da dukiya a ciki.
Anya kuwa barista ka duba daidai? Yanzu a ce wai a dukiyar Alhaji wani Yaya Barau yana da haƙƙi a cikinta? To ai tun da nake da Alhaji bai taɓa faɗa min Barau yana da haƙƙi a cikin dukiyarsa ba, in ban da baƙin ciki da hassada da ƙyashi da ike nuna masa suna uwa ɗaya uba ɗaya.
Dama biri ya kama da mutum, lalle na san arina. Dama abin da Alhaji yake gaya muku kenan a kaina, shi yasa ba kwa ganin girma na. To gashi yanzu ya mutu ya bar mu da ku, saboda haka in ban kai zuciyata nesa ba zan iya riƙe ku ne.
To ai dama Hajiya, Alhaji ba komai yake gaya miki ba, domin akwai sirrikansa da yawa waɗanda yake gaya min wanda ke baya sanar da ke. Sakatariya, ba ni takardun nan. Waɗannan su ne takardun da suka shafi dukkanin dukiyar Alhaji. Kuma maganar gaskiya wannan bawan Allah yana da haƙƙi a ciki, domin idan aka biya masu bin Alhaji bashi, abin da za ku samu bai taka kara ya karya ba.
Tab! Amma barista ka bani mamaki. Yanzu da kai za a haɗa baki a cutar da iyalin Alhaji? To shikenan ba komai, mun gode.
A'a Hajiya, ni fa kin ga ban san wannan bawan Allah ban ballantana ki ce haɗa baki muka da shi. Ni dai gaskiya nake gaya miki. Ta miki daɗi ko kuma ba ta miki ba, dama ita gaskiya ɗaci ne da ita. Magana ba wannan bawan Allah yana da kuɗi a ciki, yana da kuɗi a ciki. Ragowa ya rage naki, idan za ki tafi kotu ki kai ƙara to, sakatariya an gwata shi mu tafi.
Gaskiya ta tabbata. Dama abin da nake gaya muku kenan, kuna cewa a jira barista ya zo. Gashi nan baristan da kuka yarda da shi, gashi nan abin da ya gaya muku. Saboda haka mu ai zama da rawa. Barista kenan. Barista ka san kantiya.
Musamman ma in na haɗu da wanda ya san bakin zaren ba.
Yanzu shi kenan mun kwashe dukiyar, sai ɗan abin da ba a rasa ba da muka ba musu.
To amma fa ina gargaɗin ka don na ga zuba kake kamar 'ya'yan kanya. Domin na fuskanci cewa kanwa ba ta jiƙo a bakinka. Bakinka ya zamto ƙanin ƙafarka, kada ka je ka yi ta barbaɗa wannan surutun.
Haba barista, ba ma zan gaya wa.
A to, dan ka gani lauya ne, ko ta aka je zan iya fidda kaina, kai kuwa za ka iya kwana a ciki.
Ai wannan batun ka ɗauka kamar mun kashe mutum a jeji mun binne, babu wanda zai ji. Yanzu kawai sai dai mu yi tunanin yadda za mu zo mu fara bishasha.
Malam Barau.
Barista, barista. Barista, barista.
Masha Allah, Malam Barau.
Ina Saude, Saude, ina Saude.
Kai Barau, wannan wanne irin kira ne haka? Sai ka ce wani bebe, sai ka ce wata kurma, sai kwalla min kira kake haka, wannan wace irin rayuwa ce haka?
Ba ku da sauran kima a wurina. Saboda haka wannan gidan a gado na ya faɗo, saboda haka ba ku da sauran kima, ku fita ku bar min gidana.
Barau, wai kai mai isa ba ka da imani ne akan kuɗi?
Dama haka nake, kuma haka duniya take, rawar 'yan mata na gaba ya koma baya. Saboda haka na ba ku kwana ɗaya tak, ku fita ku bar min gidana.
Madan Allah ki bani nuna wannan mutumin ni ma na iya tafi.
Kai, dakata, ban maka wannan tarbiyyar ba.
Wallahi umma babu inda za mu je, mugu kawai azzalimi.
Rabu da shi ne sai ba komai. Yanzu za mu tattara ina mu ina mu mu tashi mu ban masa gidan. Mu koma can ƙauye mu ci gaba da zama gurin iyayena.
Yanzu ƙauye.
Mahaƙurci ai mawadaci, wata rana sai labari.
Umma yanzu ƙauye za mu tafi.
Ƙauye za mu tafi ne sai ba.
Duniya ba amana, wasu sun ɗau hana, kan amana sun zauna. Dukiyar marayu suka ce.
Ni zan tafi gona, Raliya ko ke ko Jummai wanda aiki yawa sauƙi a cikinku, ta koro mini dabobina can gangare su zo kiwo.
To ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya Saude, lafiya da sassafe haka na ganku?
Maraya rayuwarsa tana gurin Rabbi ne.
Baba, Yaya Barau ne suka haɗa baki da shi da lauyan Alhaji. Suka ce wai duk dukiyar Alhaji wai ba tasa ba ce, wai ta Yaya Barau ce. Shi ne ya tashe mu daga gidan. Ɗan abin da ya raba i ba mu. Gashi can mun zubo a mota a kori kura yana ƙofar gida, mun dawo mu ci gaba da zama a nan.
Dama ni tun da na ji an ce Barau ya tafi birni, na san ya je ne domin ya takura muku, domin shi Barau ba mutumin arziki ba ne. Dama ana zargin cewa shi ne sanadiyyar mutuwar mahaifinsu domin ya ci gado.
Ku yi haƙuri, ko ba jima Allah sai ya saka muku, bai san cewa wuta zai ciwa cikinsa ba. Ki yi haƙuri yaya, ki ɗauka wannan ƙaddara ce da Ubangiji ya muku. Kar ku gaza da ɗaukar kowace ƙaddara da Allah zai yi muku. Balantana a gidan nan ma da na san cewa tsugune ba ta ƙare ba.
Kai Allah sarki, ashe abin da ya faru kenan, amma Barau bai yi halacci ba. Rayuwa kenan, yanzu Ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Yayi sannun ku da zuwa.
Ya ƙarin haƙuri. Ban samu zuwa ba, mota ta cika. Ba komai, Jummai.
Sai ku shigo da kayan naku, ku yi haƙuri, ga ɗaki nan ku share ku zauna. Dama haka rayuwa take, in ɗan adam yana raye zai ta ganin rayuwa iri-iri. Allah ya kiyaye gaba, ni zan tafi gona.
A dawo lafiya.
Dan ba mu raken nan.
Yawa da mutum Allah ban dan
Kai ma miƙa ma? Sai ya wai ba kwa biya, a ringa ana biya ba.
Amma gona
Kaga mutanen Allah to yawwa haka ake so. Dama wancan satin ina bin ka ₦20, ka gane?
Ai mun gama da
Yawwa, eh, ba na so ai a ringa irin
Mun gama da Salama ce.
Yawwa. Yayu.
Ya aka yi?
Ashe iyalan Alhaji Tahir sun dawo ƙauyen nan, Malam Barau ya cinye musu dukiyarsu gaba ɗaya.
Eh mana. Haka ne mana, tunda mun gani kuma mun ji.
Ya ciwo kanshi bala'i. Ka san cewar cin dukiyar marayu babban masifa ba ce ba. Ku dai ba ruwanku da gulma da munafunci. Wai a wani ya same mu kawai. To Allah kyauta.
Amin dai.
To Allah ya kyauta.
Idan kika sa abin a ranki, wata cutar sai ta kama ki. Ki rabu da shi kawai, duniya ce.
Amma Barau mugun mutum ne wallahi.
Ai shi dama haka yake tun yana yaro, mugu ne. Ga son ya ji daɗi amma ba shi da zuciyar nema.
Ai ni jin abin nake yi tamkar a mafarki a ce wai duk dukiyar Alhaji ba mu da komai a cikinta don ba mu da inda za mu je mu kai kukanmu.
In dai dukiya ce za ta ƙare, tunda tasa ta zai yi a gaba ya cinye, ba kasuwanci ba. Ko ma kasuwanci zai yi, ta ya zai ga alherin abin tunda hakkin wasu ne. Duk na gaji da rayuwar duniyar nan. Ni nake wallahi kamar ni ma in mutu in huta.
Ki yi haƙuri Nusaiba, ki daina faɗa irin wannan magana. Ya za ki ce ke ma kamar ki mutu? Wannan ƙaddara ce da Ubangiji yake rubuta wa kowa kalar tashi. Ki daina faɗa irin haka, kin ji ko?
Dukiya ta maraya, kar mu ɗauke ta kaya. Zance na babu ƙarya, Alƙur'ani ya sanya ya yi hani kar mace.
Ina ne ɗakin babu? Ina?